Na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara.
Tuma da masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na wannan rayuwa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama soke maraba, shirin wannan rayuwa bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah dukkanin abin da ba za mu iya ba, Allah Ubangiji ka iya mana, ka taimaki wannan tasha da wannan shiri. Allah ka ƙara ɗaukaka mana shi. Masu sauraro, kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa kuma da Kaduna ga baki ɗaya, wani lokacin ma har da Katsina, kai tsaye tare da abokin kuma tiritiri baba mai kaji. Ni da kaji har yanzu dai kajin nan ni dai har yanzu abin alkoran ko ɗaya bace.
A aikin Ai yanzu
Me da yawo. kullum sai ka ce kyankyasa, kullum kyankyasa, kullum kyankyasa, ka kana ta zuba kaji amma sai a ce kyankyasa.
Ai sai
Ni kuma ga son in ci daɗi.
Eh, ai na fi son ka miki masu tumatuman nan. Allah ji kan baki.
A ni ko ma ba tumatir, ni a kamun ma in safa safa.
Yan sati 4.
Shi ne ai, ko yan sati 2 ne inda za su kai za a yi
Kina son ki ci wannan daɗin kajin, to su kai sati 8.
A wannan ai ku naku kenan na manya, amma mu namu na yara ai a kama mana ma mu tauna kashi.
To shi kenan za a kawo ai.
To Allah ya sa mu dace. In kuma mai ɗakin gabas sai ta tare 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 to.
A ai.
A shi ma na da mai ɗakin gabas ai. A ta da mai ɗakin gabas ita ma.
Ko kuma na kawai kalbi ba.
A kalbi kaga ko ya tafi wani gurin. Ya tafi wani gurin.
Ai a'a.
Da in na faɗa ka ce ba haka ba.
Shikenan.
Zaura wajen huɗu duk ka tattare duk dai abin ka ɗaya yanzu uku zaka ƙara. A ba tsura shi ya bai ake ta yayi kwari.
Aya jajirce ita ce lauyar.
To Allah ya sa mu dace. A Tijjani, barka da shigowa baba.
To a ji Asma'u da masu sauraron mu ne ku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a hannu guda kuma akwai shi kansa Malam Ismail Unique wanda ya daina man ɗinki, ya ce ya daina ba zai ƙara ba. To barka da shigowa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta kai ka ce in tara kuɗi amma kuɗin ma ya ƙi taruwa, daɗi nake ci tunda ka ƙi ɗinki kuma cin daɗi na. A hannu ɗaya kuma muna tare da shi kansa Malam Salihu Sani Mai Nage da ya shigo wannan shiri, wanda shi ma mune masa barka da shigowa.
Ne mana assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan mun tashi lafiya.
Wanda na ji kishin kishin yana shi ma yana so ya ƙara.
Aji assalamu da gida. Ai ni sulhu nake nema.
To ai ga Ismail ya ce ni ne bai san ƙara yi faɗa ba, to shi kenan.
Sulhu nake nema, matsoraci ne.
Wato da kai ta ba ƙari.
A ban faɗa haka ba.
Kai da kace a to zancen ya zo kenan dai, ana jika dai. Ana jika dai so ake abubuwa su sauka shi London. Eh, to Allah ya rufa asiri dai, Allah Ubangiji ya ba da iko riƙe wanda ake da su ɗin ma.
Gida ya gida, zaure ya cika, kuma kamar yadda aka sani muna tattaunawa ne har yanzu akan abin da ya shafi rayuwa. Muna magana ne akan nau'i na barace-barace, wanda a jiya Allah ya saka da Kwamara da iya Haruna Ayagi ya shigo shirin nan ya yi ya baje ya fito da abubuwa. Sannan shi ma dan tagwaitaka barista Lawan Lawan mai jama'a dan makaran da maji daɗi kuma na dada shi kaɗai wannan sarauta.
Rawanin ya haushi ya cancanta.
Kuma shi ma ya shigo ya ba da gudunmawarsa. Yau kuma ga ku a cikin shirin. Daga ji an san dai gida ya riga ya haɗu, kawai abin da ya rage shine mu ci gaba da tattaunawa. Kamar batun da muka ɗauko na abin da ya shafi barace-barace, Tijjani, da kai muka fara bijiro da abin.
Sosai kam.
Wato jiya na yi wani zagayen kwakwaf na leƙe, amma leƙen asirin da nai mai amfani, wanda ka san akwai wasu abubuwa da suke faruwa aka ce gani Gani To abin da ka gani shi zaka faɗa.
ya kurji. ya kurji. shi zaka Haka ne.
Kar ka je ka yi ƙage ko ka shiryo wani abin da baka gani ba, ko ka rinka hasashe.
abin da
Shi yasa aikin nan namu a harka ce ta bincike, Research da kuma zuwa da kai.
sosai kan.
Shi yasa ma kaga duk a harkokin jarida sai ka je ka tabbatar ka ga victim da komai, duk wanda yake da abin da wanda yake yi da wanda aka yi kaza da wanda aka kaza, duk ka tabbatar tukunna zaka zo ka faɗa abin da zaka faɗa.
Sosai kam.
Saboda kar ka je ma ka faɗa abin da ba haka bane ba. To a wannan zagayen da nai, akwai wata matattara da na kicibar da ita ma.
na'am, Haka ne.
Wadda wannan matattara ita kuma ta masifar bani tsoro. Wato ka san ita matattaran me ya faru da ita? Yara ne masu tallace-tallace, masu kawo kayayyaki daga karkara. Ya kamata iyaye don girman Allah ku buɗe idon ku akan 'ya'ya matan nan, wa'annan matasa da suke tasowa.
su buɗe ido,
Ku buɗe idon ku akan su.
Haka ne.
Wato abin da ya bani mamaki ya bani tsoro shine wani lokacin zaka ga suna towa da wasu yara, ka gane? Wasu yara kaga suna towa da su da babba da karama.
Haka ne.
To ƙananan yaran da ake zuwa da su, su ma wa'annan matan da suke fitowa suna barace-barace zuwa suke sai su taho da su. In suka taho da su sai su je idan aka yi bara abin da aka samu sai a zo ita yayar da aka ba da hayar ita fa ta taho da kanwata, to kuma ta zo binni sai ta ba da hayarta. Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Su bi suke tahowa. Zaka wani lokacin an ɗora ɗaya masara, ɗaya gyaɗa, ko kuma ɗaya gyaɗa ɗaya wani abu.
Ɗaya zo gane.
To idan suka zo abin da suke yi shine sai ta ɗauki kayan sai ta haɗe a guri ɗaya ita yayar.
To.
Sai su zauna su siyar, ita kuma su kuma wanda suke zuwa karɓa su tafi da yara. Kaga kasuwa riba biyu ake ci, kasuwa ake ci. Saboda jiya ko wanda ya gaya mu yace ga abin da ake, ga abin da ake, nace musu to mu je mu gani. Mu je mu ga yadda ake. To wannan abin magana ta Allah. Magana ta Allah kaga ya wuce ma zancen ka je ka aro ƴaƴa da ake cewa ana ofe. Da gasken su kansu yaran da suke towa daga tallallaka idan su ya buɗe, idan su ya buɗe har sun iya bada kannan su ko kuma ƴan unguwarsu. Karki tunanin kin haɗo wata Asma'u za ta tafi sai da kayan makani ko rogo ki haɗa mata ya ki ce ga ta ita kuma ki ɗora mata gyaɗa ko ƴan makota ko wani abu, to in ta zo ciniki take da ita. Za ta ba masu barace barace su je a dawo, a zo in ya so duk abin da aka yi ciniki da komai da komai a zo a bata da ada. Ita uwar da ta turo ƴar bata san ma an yi wannan kasuwanci Kuma komai zai iya faruwa a guraren nan da ake tafiya.
an yi ofe da ita.
Ba ma sa jin tsoro wani lokacin haka kawai ku san mutane ba, kawai ku zo mata daga zuwa guri an saba da ita anan ko ku ɗauki ƴa ku bata. Yanzu idan wannan mata ta tafi da yarinya na a ina za a ganta? Ba wanda ya kai irin yaran nan ka sassaɓa.
Babu.
Su ne zaka ga sun bujiro sun shigo gari lungu da saƙo duk sun iya shiga. Ko tsoro ba sa ji, ni mamakin da yake bani ko tsoro ba sa ji wallahi.
Wallahi haka ne. Kuma abin da zaki wannan duba ki gani a Sama'u. Da kike magana zancen zagayen nan a ranar nan ke kin yi yamma, mu kuma sai muka yi gabas. Sai muka je sai muka kicibis da Aliyu Wali, nace a to kai ma kewayen kai ka kewayo. Wato Asma abin da zai baki tashin hankali, akwai wani ɓangare kuma da ake zuwa su kuma akwai irin kamar gidan masu hali yadda ake zuwa suke bada kamar sadaka. Wallahi Asma'u sai ta kai ta kawo ba za ma ki bambance da 'yan matan da almajiran da su kansu waɗanda ma kwata-kwata babu abin da ya shafe su.
Da harkar barar. Sun zo sun yi wannan, akwai kuma wanda dandali ne waɗanda su kuma suna jiran masu barar su ga wanda take da irin kamar misali yanayi wadda ta riga ta yi musu, anan ake kulla wani abu da bai dace ba.
Mara kyau.
Eh, to muna kira ga hukumar Hizba, ya kamata lalle lalle irin yanda ake zuwa ake bada sadakan nan, to su saka ido, Asma'u. Sannan bayan wannan kuma akwai wanda su kuma salon ita tasu barar, su kuma kaya za su ɗauko na sayarwar. In suka ɗauko kayan sayarwar, za su zo har cikin gida, za su shigo, za su ce inda ka san wani irin abu da za a matsa maka, an ce lalle lalle dan Allah dan Annabi ka siya, ko ina da mara lafiya in baka siya Eh, kamar da su danja suke.
Kamar yadda 'yan wasu danja suke ke.
To abin sai baka mamaki, ka ce to wannan wani irin abu ne? Sai ka ga cewar duk inda za ka zo wannan abin na bacin rai, sai ka ringa tunanin to me ya kawo irin wannan abubuwan? To kin ga ba abu ne wanda ya kamata a ce mai dorewa ba, saboda kuma abin da zai tayar maka da hankali, yawanci samari ne da 'yan mata suke irin wannan abubuwan. Su yanzu da tijawan wanda suke wannan abin, in ma za su tafi fato, sai dai fa su koma gefe, sai dai su koma gefe suna kallon abubuwan da yake faruwa. In an zo, in kuma an ga kuɗin ma, akwai wanda in ya bada kuɗi mai yawa haka, to anan za su nuna su suka zo da su, za su karɓe kuɗin. In kuma sun je sun samu ƙananan kuɗin, su za su karɓa su ba su abin da ya kamata a yi. To wannan kin ga ba abu bane wanda ya kamata a ce yawanci mutane suna irin wannan abubuwan. Ya kamata dan Allah dan Annabi iyaye, kamar da kike magana, in aka zo karɓar yaron ki, a ce ko za a je unguwa ko a makamancin wannan, ki buɗe idan ki tabbatar da cewa unguwa unguwa za a je. To akwai wanda dama da zarar an zo an ce unguwar nan, to fa ba fa unguwar bace, bara fa ake tafiya da su. Wata in ta tafi da ita ba za ta dawo da ita ba sai magariba. In ta zo ta riga ta bata abincin da za ta ci, za ta ce to sun canja salo, goban aka tashi kuma akwai inda za a je. To ya kamata iyaye su suke da alhakin lalle lalle su tabbatar da cewa wannan abin sun daƙile shi. Alabashi saboda in abu ya riga yayi nauyi, sai ki ga cewar abin nan ya zo ya bi ya lalata gari za a ce, saboda su wannan su ne masu tarbiyya, ko ba haka bane ba?
Wake ɗaya tsaka.
Allah ya sa mu dace. A Ismail, kafin mu je gurin shi kansa malam, na ga bakin ka yana motsi tun jiya ma kake motsa baki tun kan a gama shirin jiya. Ban san wani kallo kake ba, tunda kai ma dai harkar mutane kake, kuma kuna leƙa garin nan, ku leƙo lungu da sako.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbatar da ga Allah madaukakin sarki wanda ya kage mu, ya halicce mu, ya ba mu ikon shigowa wannan shiri namu na wannan rayuwa mai albarka. To, hakikanin gaskiya, Asma'u da Allah Tijjani da kuma babban malami namu, wannan maudu'in da aka kwaso shi da faɗi, wannan teburi mai albarka ya fi shekara 12 muna tattauna irin wa'annan abubuwa na kan almajirai da kuma barace-barace. Launin bara daban, almajiranta daban, kan mutane su haɗa su gwamutsa su su zama da su ɗaya. Maganar da muke akan bara wadda ake yi, wadda ta zama wadda aka fito da salo kala-kala wanda ake yi.
Ta takaici.
Na farko zaki ga barar da ake ta takaici ce ta ɓacin rai, wadda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa, ga malamai nan a kusa da mu da za su yi fashin baki akan wannan bara ma a cikin wannan irin barorin da ake yi, irin wa'annan na manya da magidanta, da kuma a karɓi yara a yi barace-barace, ko kuma mata aure ta fita da 'ya'yanta su je su yi bara. Wannan haramun ne a musulunci, kuma wajibi ne a matsayinmu na magidanta ya kamata a ce mu sa ido mu ga akan iyalinmu ina suke zuwa kuma me suke yi. Abin da ya sa na ce ina suke zuwa me suke yi, a satin nan da ya wuce akwai matar da, Asma'u, sun je biki da mijinta, gidan surukansa ne ya kai ta biki, aka yi komai. Zai je ya ɗauko su, ya ga canjinsa bare kai shi ya je kuɗin mota a daidaitan da zai je ya kai ya ɗauko su bai taho da su, ya ce su taho su haɗu a wata hanya sai su ƙara su, tunda kuɗin nasu bare kawo su gida direct ba, su hawo iya wajen nan su tsaya, shi kuma in ya zo sai ya hau wani, sai su ƙarasa gaba ke da. Sai ta yi amfani da wannan damar tun daga unguwar da suka je daga cikin gari har zuwa nan wajen da 'ya'yanta guda biyu ta taho tana bara, Anta Asma'u.
Subhanallah.
Har zuwa gurin.
Eh, yana zaune a majalisar inda ya ce mata daidai wajen, bata san akwai yana da abokanai a wajen ba. Ya zo ya ajiye, ya zauna a wajen, abokanansa sun zo sun ajiye mashinansa suna ta shira. Kawai can ya hango ta ta sauke laƙaf, kawai ta zo tana taimaka a taimaka musu, mijinta ne ya yi tafiya, ba su da abin da za su.
Subhanallah, subhanallah.
Kawai sai ya ci gaba da daddanna waya, yana daddanna waya haka. Dago wannan da zai, Asma'u, sai yake ya ganta a cikin abokanansa na wajen, ba su gane ta ma ba tunda ta riga ta sa laƙab ga baki ɗaya. Ya ɗau sadaka ya bata. Da ta tafi sai yake taɓa na kusa da shi yake cewa, wani baka gane wace ce waccan ba da ta tsallaka titi? Ya ce ban gane ba. Ya ce matata ce ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Matata ce. Daga nan yanke jiki ya faɗi a wajen. Ita kuma ta tsallaka can tana ta jiransa. Nan mutane sun taru ma ana tunanin waye, gaba ɗaya hankali ya tashi, sai ɗaukansa aka yi a keke napep aka kai shi asibiti. Daga ƙarshe ita kuma ta zo ta jira ta jira bai zo ba. Haka ta kukuta ta tafi gidan, ko lafiya bai zo ba, ta tafi gidan. Washe gari kwana ɗaya ba a ji amansa ba, wuni ba a ji amansa ba, kuma ya gaya abokanansa ka a kuskura a gaya mata. Ya je ya gaya mahaifiyarsa ga abin da yake faruwa. In taƙaice miki, sati ɗaya da asibitin nan da ya sai da babarsa ta ce masa ya yi ƙoƙari ya nemi wata matar a sa musu rana kamun ya fito daga asibiti, domin me ya mata ya hukunta wancan matar, abin da take bai dace bai karɓe 'ya'yansa a wajenta ya kawo mata ita kuma ta koma gidansu. Ina wa gari ya waya kuma ya zama wani transfer ake to one place to another place. Yanzu kamar waɗanda suke can wajen area Bacirawa ko Kurna ko wani abu sai su tattaro su tafi Mariri. Kaga ba wanda ya san su, ba ido a tattare da su. Duk waɗanda suke ƙarƙashin gada ta Mariri sun ga irin abubuwan matan nan da wa'annan abubuwan da suke faruwa. Dan Allah dan Annabi, mu maza mu ringa sa ido akan ɗawainiyar da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana akan iyalinmu. Kuma sannan abubuwa da yawa, wa'annan abubuwan da wasu matan suke yi bai dace ba, ya kamata a ce su yi ƙoƙari su gyara. Wallahi akwai wa'anda, Asma'u, almajirai ne, na san su, sun san ni. Duk lokacin da suka ganna a yanda suke ne musu magana sai su fita da gudu, saboda na sha cewa zan sa Hizba su kama su. Saboda me? A filin nan mun yi magana an ta wa'anda ake kaman almajirai sun shigo nan sun yi fashin baki akan abubuwan da suke faruwa a cikin jihar nan gabaki ɗaya. Sai an kama mutanen nan an mai da su garuruwansu. Kamun ka je ka gama da local government din da garin ka dawo, su kuma sun hau mota ma sun dawo. Sun riga ka dawowa. Saboda me? Suna samun tagomashi da wasu kuɗaɗe a hannunsu wa'anda mu Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi wa Kano wata baiwa da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya mata duk duniya. Mu muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka zo in ka ce ka ba mu dan Annabi za mu baka. Amma me, wasu suna amfani da wannan soyayyar da muke yi Annabi su zo su ringa yin barace barace da yawa wa'anda ba su da amfani. To wajibi ne mu kiyaye abubuwan nan gabaki ɗaya. In aka ce za ka yi sadaka, sadaka wajibi ce, tana taimakon mu, tana gyara rayuwar mu, kuma tana inganta rayuwar mu, kuma tana maganin masifu da yawa. Amma me, dan uwana, a matsayin ka wanda kake ba da sadaka, kana da makota, kana da yan uwa, kana da abokanai, Kana da yan uwa a cikin dangi.
Dangi, kamar yadda muke magana.
Wani matsalarsa ga baki ɗaya a rayuwarsa wallahi bata fi 10,000 ba, wani bata fi 5,000 ba, wani jarin ma 3,000 yake so, wani 1,000 yake so ya ringa sai da fiye wata ko wani abu haka.
To ai rai yake Shi sa rai yake ɓaci da ka zo wannan gabar. Da yawa da yawa abin da yake damun mu shine idan misali mutum ya zo neman taimako, abin da ya saka ga mutane suke ƙara zuwa, suke ƙara zuwa, mutum ne yana da kuɗin da zai iya ba wa mutum 20 masu jari su rabu da shi, amma ba zai ba. Kai ne za a baka ₦100,000, an baka an sallame ka, amma za ka zo gidan ɗan uwanka ko gidan wani ka gaya masa matsalolinka da komai, ba zai ji kunya ya ɗauki ₦5,000 ko 3,000 ya baka ba. In ka tsaya a nan ka kalli 3,000 da waye, kai kanka bata isa yadda zaka je kai abubuwan nan ba, kamar yadda ka faɗa. Sannan baran da ka faɗa cewa wannan bayarwar da ake, mutane za su yi tunanin cewa to yanzu idan an hana bara ko kuma an ce su daina irin wannan abubuwan, waɗanda kamar yadda aka yi magana jiya, waɗanda suke da dama ko kuma waɗanda ake ganin cewa za a iya tausaya musu a ba su wannan abun bara, ya za a yi da su? To ai dama waɗannan wanda suke yi wataƙila a cikin ƴan uwanku suke, ko kuma a cikin garinku suke, ko a cikin unguwanninku suke. Idan har kuka tsare Kuka tsare, kowa ya tsare unguwarsa, kowa ya san yankinsa. Duk wanda suke zuwa suke musu barace barace a yanki, in ma da wani gurin suke tawa, ku saka doka. Duk wanda ya ƙara zuwa, ko ba wai wani ko wata hukuma ce, ku zo ku haɗa su da cewa su daina wannan. In ma wanda za a taimaka ne, a bididdigi a taimaka musu. In ba wanda za a taimaka musu ne, irin waɗanda suke gararan bannan, a sanya za a yi da su. Saboda wallahi waɗannan abubuwan da suke faruwa na abun barace baracen nan, muna kallon sa ba komai bai, suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara jefa mu a cikin matsanancin hali. Domin ba wai iya barar bace tashin hankali, abubuwan da ake amfani da su a harkar bara da abubuwan da ake zuwa da su, waɗanda su ne babbar matsalar bara.
Wallahi.
Kuma abin takaici shine da yaro ƙarami mai hankali, da yarinya ƙarama mara hankali, da yaro mara hankali, da babba da waye, idan ka gansa a taron tafiyar da ake bara, duk kuɗin gora ne. Ƙaramin yaro zaka ga ya zo ya zagi babba. Akwai wata mata ta tsaya a mota, katuwar mota, ta zo ta kirawo wata, sai ta danka mata 1000, sai ta ce mata, sai ta ce su wannan yaro ƙarami ne, ina ji yayi wani zagi, yace hajiya wannan ha'intacciya ce, irin da ya wasu zage-zagen sa. Ita kanta matar ta bada kuɗin, sai da ta yi da na sanin bata bada ba.
Saboda wannan
kan saboda In ka ga tijara in ka ga tijara da wani maganganu marasa daɗi da suke tsakanin yaran nan, ƙarami da ya kamata yaran nan a ce bakin sa ma bai buɗe da haka ba, amma ya tashi a harkar bara, bakin sa ya buɗe da zagi.
Tarbiyyar su a karye take. An karya mai Kamata a ce yana makaranta.
Ƙwarai da gaske. Kuma babban tashin hankalin ma da zaki gani, yanayin sun zo babban bacin rai, Asma'u, wanda zaki ga ba babban ba ƙaramin. Kuma yanzu abin ya wuce fa, Asma'u, har gurin ibada fa wannan abin tashin
Ya wuce magana da muka yi maka a Saudiya. Duk ƙasar duniya babu ƙasar take tausaya wa mutumin da yake a cikin wahala sama da ƙasar Saudiya. In ka cire sauran ƙasashe, dama sauran ƙasashe suna tausayawa al'ummarsu, ba sa son su ga sun shiga matsala. Gurare ma suke warewa, akwai gurare irin ko wajen siyan abinci ka je ko wani abu, akwai guraren da ake warewa na masu karamin ƙarfi, na masu buƙata ta musamman. Su ba zuwa suke su bara ba, sun san gurin kawai, sai dai su shiga su zauna su ci abinci su yi komai. Duk wanda ya shiga wannan gurin ya zauna, an san mai buƙata ce ta wannan. To amma Saudiya, kai ka san mutanen ma'anan ake taimaka musu ake komai. To yanzu har an kai jallin da su kansu mutanen Saudiya, Larabawan da suke zuwa su tare ka, Balarabe ne zaka tsaya ka tare ta, yana ganin baƙar fata zai cire kuɗi, ya cire riyalai ya baka. Amma yanzu an kai ya ce yalla yalla yalla, ya san ƙarya, a ha'inci da waye duk ya tattara ya zo gare mu. Maimakon mun je gurin nan mu wani abu, a biya kuɗin jirgi, a biya kuɗin kaza, a yi komai, a tafi Saudi, a je a zaunar da mutane. Ba ma dama a ce nakasa ta gaskiya ce, sai a ce nakasa ta gaskiya za a je a nemo abin taimako. To ba ta gaskiya ba ce, sai a ɗauki yarinya daga nan felleliya, sai a je a gurɗe mata kafa, a nan naɗe mata kafa, ta tsugunna ta jan kafa, kana tausaya mata. Duk wanda ya wuce zai je harami ya saka mata. Duk wanda ya wuce, wani balaraba in ya zo ya ebo wasu riyalan ya maka mata, maka gaba ta san da tashi tsaye ta miƙe ba, ta ga ruwan kuɗi.
To Asma'u, abin da kike faɗa a nan wajen, Hajiya Asma'u, abin da kike faɗa, ko a Saudiyan iyayenmu suke gaya mana, in aka samu irin wa'annan aka kamo almajiran nan da waye, ba inda ake kawo su direct irin Kano.
Saboda ake
Kano direct ake kawo, saboda Kano Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa mana mutane masu tausayi, masu yakana. Kuma me kirarin Kano? Goye ɗanki ki goye ɗan ƴaƴan baki. Kuma sannan me wajibi ne mu yi amfani da wannan damar mu kira da hukumomi inda ake yin abubuwa na da da ake kaman almajiran nan wa'anda ba su dace ba, a mai da su garuruwansu, saboda yanayin tsadar rayuwa irin ta yanzu. In zaka duba ka gani a yanzu inda aka shiga tsadar rayuwar nan, wanda bai kamata ma ya tambaye ka abu ma ba zai tambaye ka, saboda me? A yanzu mabukatan suna da yawa, suna da yawa.
Na ba mutane shawarwari.
Wajibi ne kai amfani da wannan damar da Allah Ubangiji madauke To.
Kar ka bari sai an tambaya. Kar ka bari. Saboda yanzu ai kai da kai da kai da kai da ni, duk waɗanda muke mu'amala da su, kowa ka san ƙarfinsa.
Sosai.
Kuma kowa ka san abin da yake iya yi. Kuma in ka kalli mutumin da kake tare da shi yau da gobe, ka san yana da buƙata, ka san mai matsala. To kar ka bari, kar ka dinka bari in kana da dama har sai an dinka tambayar ka. Ka rinka ƙoƙari, saboda ita tambaya ka ji mutum ya ce ba ni ko ya roƙo ko ya bara, ai abu ne kaskantaccen abu.
Sosai.
Wanda in har ka ga mutum yi maka wanda bai saba yi maka ba, ka san cewa matsala ce ta faru. To abin da zamu dinka yi shine kafin a tambaye mu mu yi ƙoƙari mu dinka yi, sannan masu tambaye kuma su ji tsoron Allah, kai kuma su ga ka je kan a tambaye ka, ka yi sauri ka mika, kuma shikenan sai a samu hanya a ce shikenan yau gobe jibi kaza, abin da yake kamar abin barace baracen har an gaji da gani. Akwai mai mashin ɗin, ni dai na gaji da ganin sa, mai mashin ɗin na gaji da ganin sa, sai haɗuwa nake da shi mai mashin ɗin.
Akwai
Mai gidan mai sai gan shi a gidan mai wani kayan kuma tura ma babur ɗin ne.
Malam yana magana, bari mu koma gurin malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hajiya Asma'u, wannan maudu'i kamar yadda shi Alhaji Ismail Unique yake faɗe cewa an ɗau shekaru ana tattauna a kansa. To alhamdulillah, ai ana faɗaka. Idan aka ce an yi faɗakarwa a cikin mutum 50, mutum 5 ko mutum 7 sun ajiye abu mara kyau sun ɗauki mai kyau, ai an ci nasara. Kuma wannan hali ne wanda yake wato kullum a cikinsa ake, kuma alhamdulillah mutane ana faɗaka. Amma abin da muke faɗi kullum shine duk wanda Allah ya sa mai hankali da tunani, to fa Allah ya sallame shi. In dai kana da hankali, Allah ya ma ƙwaƙwalwa mai tunani mai lissafi, to za ka zauna lafiya. Duk mutum mai hankali ya wulakantar da rayuwarsa, ya wulakantar da kansa, ya kaskanta ya je wajen wani roƙo ko bara ko maula, in dai yana da cikakken hankali ba zai ba, saboda kaskanci ne. Abin da ake nufi a nan shine akwai hali da ɗan adam zai tsinci kansa, wannan sai a taimaka masa. Amma ya zama mutum ya zama habitual, ya zama norms, ya zama attitude nasa, shi makaskanci ne kawai, To wannan ba halin musulunci ba ne, ba halin musulmai ba ne.
kullum yana waje ɗaya.
Shi sa Annabi sallallahu yake faɗi a hadisi, yake cewa al-mu'minul qawiyyu ahabbu indallahi ko ilallahi min al-mu'minid da'if. Mumini mai ƙarfin zuciya, mai ƙarfin zuciya, mai jajircewa, mai sanin kansa, to shi Allah ya fi so akan mumini mai karyayyar zuciya. Saboda idan mutum zuciyarsa ta karaya, to an ci shi da yaƙi. Wani masani yana cewa wal hazmu sayfun laysa yambu madraban abadan bihi madi'atika taqtadi. Yace idan Allah ya baka ƙarfin zuciya, to ya baka wani irin abun hawa mai gudun gaske wanda ba za a iya cimma ba.
Yari ne mai ƙarfi.
Mai ƙarfi, Alhaji Tijani yace kuma ka sani fa in ka samu irin wannan abun hawan na ƙarfin zuciya, yace kana da wani weapon, wani makami wanda duk saran da zaka kai ba zai dakushe ba.
Na'am.
Shi yasa mutane wanda suke hustlers ba sa giving off. Duk wanda Allah ya sa zama hustle, yana da hustling a zuciya, strong of mind, ƙarfin zuciya, to yayi nasara. To me yake kuma kawo wannan ƙarfin zuciyar? Kaifin ƙwaƙwalwa. So da haka ya zama mutum sai dai ya zauna yana roƙo, yana maula, yana bibiyan mutane, wannan ba tunani bane ba. Kuma kamar yadda ka faɗa Haji Ismail cewa yara ƙananu da ake samu, kamar yadda Haji Ismail take faɗi cewa yaro ƙarami an turo shi, an sake sa a titina, an mai da su sun dawo, wannan karya tarbiyyar yara ake yi. Kuma hukumar zuba Allah saka mata da alhairi, kullum suna ƙoƙarin wato irin kama irin wa'annan yaran ana mai da su garuruwan, amma ta magana ka kafin
sun fi ka
kuɗi
sun dawo. Sannan masana suna faɗi kamar yadda Zarnuji ke faɗi a cikin ta'aliminsa, yana cewa wa zuktu mararatul ashiya'i turran fama shay'an alazzu min amarru min as-su'ali. Yace na ɗanɗani maɗaci na komai a cikin rayuwa, different source of the life, duk wata irin wato wuce kuma murɗa da za a yi ta rayuwa, yace na faɗa na shiga na fita. Yace amma ban taɓa shiga abin da ya zama mai ɗaci a harshe ba irin roƙo, irin roƙo. Duk mutumin da ya zama sana'arsa burinsa shi ne ya zama gajejje, to wannan ya samu bacteria. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a cikin Alkur'ani yake ƙara faɗi, yake cewa wallazina jahadu fina, jahadu fina, malamai sun buɗe ta cewa a komai so ake kawai ka zama jajirtacce.
Ka zama da kamar yadda Aja Asma'u take faɗi cewa an shiga yanayin da ba sai mutum Ya furta ba.
ya furta ba.
Ai Allah ya faɗa a cikin Alkurani, ya ce akwai siffar mutanen da suke wato yasibumul jahilu agniya min at-ta'affuf la yas'aluna an-nasa ilhafan. Allah ya ce idan mutum ya gansu sai zaci masu ɗan rufin asiri ne. Me ya jawo? Saboda ba sa da sana'a da burin su dinga maula da roƙo. To kowa ya san mutumin da yake mai matsakaicin samu, kowa ya san mutumin da yake mai wanda bai da shi. Kafin ka roƙa ɗin sai a baka wannan. Shi kyautar ma ita Allah ya fi so. Kamar da aka ce siffa ce ta shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana da karamu. Ka san aka ce wani karimi ne, yana da bambanci da za a ce wani mai kyauta ne. Da yawa mutane ba sa bambancewa. Aka ce wani karimi ne, shi ne mutumin da zai wato psychologically zai fahimci cewa wani fa yana ɗan matsala, ko sai ya ɗan faranta ma, ya ɗan wa zuciya ka yayyafi. To shine karamci. Amma wanda zai ce sai ya zo ya roƙa, amma fa mai bayarwa ne shi, in dai an roƙa zai bayar, to nan mai kyauta ake kiransa. Shi kuma wanda kan a roƙa yake bayarwa shine ake ce masa karimi. To a nan muna kira ga al'umma cewa ana cikin wani hali, kowa ya sani abinci ya yi tsada, kuma abincin nan wato yanzu an shiga yanayin da ba ma mawadacin ba talaka.
Duk wanda ka ba gudu zai ɗauka.
Kowa Da gaske, da godiya, da godiya mai ƙarfi. To ai Alai Malai Ismaila, yanzu zaka lissafa gida 1000.
Ai, hanni ba.
Hajiya Asma'u, gida 1000 zaki lissafa, Hajiya Asma'u, gida 1000, ba 200 ba, ba 300 ba, gida 1000 a cikin al'umma mu zaki lissafa ba abincin sati 2.
Gaskiya haka ne ma. Wallahi ka da ka faɗi wannan abin.
Wallahi la ilaha illa wa abincin.
Malam, da ka faɗi wannan abin, da ka faɗi wannan abin.
Na'am.
Ranar Litinin da daddare akwai wani gida da na je musu wani jaje.
Na'am.
Na haɗa da gidan ta haihu ne musu barka.
Na'am.
Da na zo zan tafi, mata gidan take tambaya ta, muka ɗan yi wani ganawa ta musamman ne da ita. Allah malam, abin da ta gaya mun ya firgita ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah, abin da ta gaya ya firgita ni. Tun daga nan Ni har yanzu da nake gaya
Ya firgita zuciya.
Abin yana taɓa ki.
maka, har yanzu abin ne yana taɓa ni, na san lalle da ake cewa rayuwar nan ba fa Ta kai ta kawo.
Subhanallah. Ta kai ta kawo.
Take gaya mun, ta ce mun baƙi suka yi suka je Kaduna da su.
Na'am.
Da suka je Kaduna da su biki na wata ƴar uwarsu. To da suka dawo sai suka ce za su sauka a gidanta, suka sauka. Da suka sauka sun waye gari, shine ran da na je ranar Litinin din, sun da daga bikin ranar Lahadi. Ni kuma da daddare an yi haihuwa da ba ta ce sai ga haihuwa an yi.
Allah ya ka haihuwa.
Eh, ƙanwata ce ta haihu, kuma ita ƙanwata ta mijinta ya sake ta.
Subhanallah.
Da ya guda ɗaya, kana ji na?
Subhanallah.
Sannan ita ba ita matar da na ji gurinta, ita kuma ba ta da ba su da uwa, ba su da uba.
Marayu ne.
Marayu ne. Sannan wannan ƙanwata ta a hannunta take.
Na'am.
Da haka da ya sake ta kuma yace shi wai barka jima wata da ne ake wai idan an yi saki sai a ce sai ka ban yaya na zuwa cewa shi ta yace ba da Allah Eh, a
Eh, sai ka Wato sai ka ban ƴaƴana. Amma yanzu an kai marhalar da an daina.
Ni a rinka ja ba a faɗa a Ba wani ja in ja.
Yanzu an daina ja in ja.
Ai kina kwasa Kina kwasa da ce alhamdulillah.
To, ai kowa da kansa yake. Ya ga zama da an ce ci da kai ba ƙoƙari bane ko?
To albishir ga
Da an ce ci da kai ba ƙoƙari bane.
Matan ma malam, matan ma idan aka yi sake ba sa attempting ɗauka.
Na'am. Eh, duk son uwa da ɗanta.
Ba su da duk san an kai karnin da wallahi haƙura suke nema suke su tafi.
Kaga an kai an daina ganewa.
To aka kawo To ga ta wannan kanwata ta.
An daina ganewa. Na'am.
Ga haihuwa an ƙara yi, ga wata ƴar tana da ita. Ga baƙi sun biyo ta.
Subhanallah. Gayya kenan, an samu gayya.
Daga Kaduna. Kar fa ka ce wai gidan wasa ne.
Eh, wai ba irin gidajen mu bane na geto haka.
Kar fa ka ce wai Kar fa ka ce gidan wasa ne.
La haula wala. To kaji inda muhallin shahidin yake. Shine dalilin bada labarin.
Kaga
Muhallin shahidin.
Kar fa ka ce gidan wasa ne. Wato abin da take gaya min, sai take ce min, sai ta bani wani labari da ya bani tsoro, ya bani mamaki, saboda su ainihin gado da aka raba musu da wa idan suna da shagunan nan da ake abu Kin san wani abu?
Na haya da ake karɓa.
Na ce a ta ce kin ga wannan gidan da ce kin shekara ta nawa kika san da aure? Ta ce wallahi ba zan iya irga ba. Ta ce to shekara ta 18 da aure, Asma'u.
Eh, shekarun da yawa.
Ta ce amma ta ce na ta ce ta rantse da wanda ranta yake hannunsa. Ta ce mahaifinta shi ya dinka taimaka mata da abubuwan abinci da abubuwan rayuwa. Ta ce tun da take da wannan mutumin, ta ce tun da suka yi aure kai kayan lefe aka ko bai taba sai mata zani ba har wannan ranar take gaya Ta ce bai taba sai mata makilin ko turare ko omo ko wace.
La haula wala A wannan shekarun?
Ce duk abin da kika gani Asma'u, kika ga wai muna saka ko muna ire muka hau mota muka, tace da kuɗin gadon mu da abubuwan rayuwar mu muke.
Mahaifinta.
Tace yau an kai, tace yau an kai karnin cewa kin san duk wani abu da muka mallaka, tace ya kare, saboda akwai karnin su da Allah ya jarabce shi da shaye-shaye har aka yi shi can wani asibiti da wani. Tace wallahi komai ya kare. Tace sai su yi kwana 2 ba su ci abinci ba. Sai da na tashi tsaye.
Ai magana ce mai firgici wannan.
Tace gidan ne kawai, Asma'u.
Girman gidan da ya
Ta ce gidan ne kuma gidan duk wani abu da ka sani ake nema a gidan nan, har da wani wajen shaƙatawa ta yan bukka da aka irin ka je ka huta ɗin nan. Ta ce ba abin da ba, ta ce wallahi gidan ne kawai. Ta ce yanzu barin gaya, ta ce asibiti za su je, za a yi wa yarinya ita jaririya allura da ai da dan yi siye siye a dan sai kayayyaki a yi wa. Ta ce ƙarshe yan uwansu masu kuɗi su ta sa suka haɗo irin kayayyaki aka ce a dan bata. Ta ce amma ƙarfin hali irin na Asma'u, ta ce ban taɓa zuwa na ce wani ya taimaka min ba.
Allah, labari akwai firgici a Allah.
Ta ce ban taɓa bara ba, ban taɓa roƙo ba.
Allah.
Ta ce kin ga mutanen da suka zo, ta ce wallahi abin da yake gidan, ta ce ne buga buga na basu suka ci. Ta ce yanzu nan zuwan nan da ke gana yi da daddare, ta ce wallahi ba mu ci abinci ba da ni da mai
Wannan bakin ta buga buga yadda za ta kawo.
su take ta ƙoƙari ta ce ni ɗin da nake gani, ta ce wallahi ban ci abinci ba, ni da wannan mai jego da ke gani, ga mai jego tana can a akwai, ka san mai jego da son cin abinci. Ta ce wallahi ba mu ci abinci ba.
Haka ne.
Ta ce waya ne, ta ce za a aiko abincin yanzu, za a aiko musu da abincin.
Kaga wannan labari yana da firgici. To wannan Hajiya Asma'u, a taƙaice.
Ai da ka faɗa ne kace wai gidan wai da sati biyu.
Gida dubu.
Ai in kace sati 2 ma ai ana cikin
Na ce Ai na ɗan takaita ne.
Baka sani ba, kusan irin wannan abubuwan ma sai abin ya tayar maka da hankali, kuma ba abin irin wannan suna da yawa Suna ma da yawa, na gaya maka.
Tsadar rayuwa da aka shiga ne. To bari ka ji wani abu a Haji Tijani, wato wannan tsadar rayuwar da muka tsinci kanmu. In shi yanayi Allah ne ya kashi. Akwai yanayi da Allah yake jarraba bayi. Daman shi ka'idar zamani abu biyu yake samarwa. Sai ya samar ma da daɗi Sai ya samar ma da, ai haka yake, shi sa aka kira shi wazzamanu ya sarifan annil mawadda, in ji Hariri, wazzaman lahu suruf.
da kuma ɗacin.
Yadda kaga iskan nan dai tana kadawa, to haka shi ma yake kadawa. Shi sa ya ce wa qattaral qahila muqdarran, zaka ga wa'anda kamar a cikin zuriyarsa aka fefe aka kyankyashe talauci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma ana nan zamani sai ya sa kaga duk sun zama masu arziki, da hagori ake musu kakansu na kaza bai da komai.
A ce rigar sa ma wahala take.
Akwai mutumin da na ji labarinsa yana faɗi, yana tambaye wai baba sai yana ce wai gaske ne kakanmu da talaka ne? Ta ce ai maganar nan da kake, ta ce duk tarihin Kano ba wanda bai san kakanka ba talaka bane ba.
Subhanallah.
Ta ce to ka daina girman kai, kowa ya san ku talaka ne da, saboda shi irin dukiyar da suka yi Najeriya ta ji su ɗauka yake tun daman tun usul su suka fefe arziki. Kaga ce to wallahi kakanka talaka ne, kowa ya san tarihin sa ma a Kano. So saboda haka zamani a haka yake tafiya. Malam Ismaila, kana cikin kai wato gidan arziki da wadata da waya an taso.
Sai Allah ya jarrabe.
Sai Allah ai bai haifa ba, ba a haifar ba. Dukkaninsa bayinmu ne. Shi yasa ba a san ɗagawa, ba a san alfahari, ba a san Saboda shi Ubangiji rayuwa fa kowa a hannunsa take.
Ya, da tutiya da alfahari.
Don haka a nan muke kira yanzu dai gashi Hajiya Asma tana faɗin wannan lesson ɗin cewa gida ne babba na sutura, na arziki, na waye.
gaya maka, hada fa
To ga in other hand ga kuma abin da ya faru.
Ashe ga gurin hutawa babu abinci.
To shine
Ga gida iya gida, ka shiga gida ga komai, Ga abubuwan rayuwa, ga falo mai kyau, ni'ima mai kyau, amma babu abincin da za a ci.
Amma ga hali. Tijjani lallaɓa rayuwa ake.
Kaga Allah ya rufa masa asiri da suturar gida.
Sai ce wa qad tara akal iqta yawman qad nama. Ana nan in dai zamani ne, ana nan zaka ga wanda a raine shi ya zama abin sha'awa.
Ya juya.
Kai masana ma cewa suka yi wanda yake ablahu shine dolo, wanda za ka gan shi ai shi bai da mawayen rayuwa, sai kaga kuma ana nan ya sai kaga ya fi kowa samun abin duniya. Ka gan shi ko rubuta sunansa ya iya rubuta sunan, amma kai da gani kamar dan firamare zai rubutu, amma ka same shi da dukiya, ka same shi da manyan mutane a hannu, ka same kai kuma da ka tattara kwalin digirin da masters din da waye da waye da waye, kullum sai a hankali. Saboda me? Wannan Allah yana nuna cewa ba fa ya baka komai, daidai baka wani abun ka hakura da wani abun. Ka san sunan Allah ka dake, sai dai baka wani abun ka haƙuri da wani abun, ma'ana
Kana buƙatar wani abu sai a juya ma.
Yau ba ai ba zai haɗa ma duka ba.
Wani kuma zaka ga yanayin misali ana cikin wahalar, ƙarshen ta kuma jikan jika zai tallafin
Shine zai je To shine ake so, Shine ake so ko da mutum ya zo zai roke ka, kakka hantare shi, Karka ce mai fuska in babu.
Familin gaba ɗaya. In babu.
Kalma ma mai daɗi Sadaka ce.
sadaka ce.
To anan muke kira da al'umma cewa an san ana cikin yanayi, An san ana cikin wani hali na kowa kansa yanzu inda kowa zai fasa ma cikinsa, kowa sai ka ce masa sannu. To amma duk da haka mutane mu jajirce, mu yi haƙuri kan mu lalata zuciyarmu wajen roƙo, wajen tambaye-tambayen mutane, wajen muzanta kai. Mu yi haƙuri mu ci gaba da jalota, kowa ya ci addu'a, saboda Allah yana sauraron roƙon bayi.
Bayinsa.
In ban da Allah, Allah ne. Mu an Tijjani, za ka ga cewa halin da aka shiga wani ya ci abinci.
Gaskiya. Zai ka ga misali wani
Alhaji Tijjani.
Ka gana zancen bara.
Amma aka yake ci da bayi.
Kana ji, wata rana mun taɓa towa, na je bakin asibiti, muka biyo ta wani guri ni da Safna haka.
Na'am.
Sai muke tafiya, sai wasu suka tsaya, sai suka yi mana bara. Da mace ce ga 'ya'yanta guda biyu, a taimaka mun kamar yadda aka haɗa da girman Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke na rere rere.
Yanda dai Kaki wasu shugaba dama.
Yi,
Sallallahu alaihi wasallam inda an tambaya zaki bayar
Sai na ba su sadaka. Sai ta ce mani ba su da gida ne?
A ji Safana. Allah sai.
Sai na ce mata suna da gida. Sai ta ƙara tambaya ta, ba su da baba?
Bayan an tafi ta wannan tambayar.
Ba su da baba? Sai na ce eh, baban.
Dan dagwai dagwai.
Kawai sai na ce baban su ya mutu.
Kin ga kin rufe bakinta.
To ya zan yi? Saboda in na ci gaba na ce suna da baba, kuma wataƙila wata tambaya za ta yi kai. Sai ta ƙara, Allah sarki, baban su ya mutu, yanzu ba su da baba, yanzu waye zai ba su? Yanzu haka za a yi ta ba su?
Tabbana.
Kaga karamar yarinya ce, amma irin tana irin ta ga abin ga irin sa'anninta, kamar yan ƙananan yara ana jan su a hannu, ga kuma ba kuma abin da zai baka bakin ciki, in suka tashi yin baran nan abu jajan suke, ni ko zuwa suke samu kullun gasara ne hijabin nan nasu.
An fito ana nema.
Haja sama akwai wani mutum da na sani.
Wani maiko maiko ka rasa ko abinci suke ci, waina suke mutsike.
Man Tijjani, wani mutum da na sani.
Dole sai an tausaya musu.
Wani mutum da na sani tun ina yaro na san shi yana bara.
Wayyo Allah.
Na zaci kurma ne saboda yana tare ka. Wani gana kurame zai ma ta gaje da gaje. Wallahi malam, ana nan ana nan, wata ran sai na gan shi yana ta hira a majalisa.
Wato inda yake barar daban.
A inda kuma kamar yadda Ismail yake faɗe cewa na Kurna ya tafi can wajen ɓaci nan Hotoro Mariri.
Ba 'yan kaba Ko 'yan kaba.
Wallahi irin haka na tsince shi. Ina cikin kurɗa kurɗata da mashin ɗina a can wata unguwa.
Sai ka tsaya.
Ba area da na san shi wancan wata unguwa wanda idan ka koma area wanda yake wata area sai ka shekara 20 Ba kawai sai na gan shi a nan.
Baka haɗu ba. Ba sai ka taɓa shi ba ce akar makan lahu kurma.
Yana ta girma. Tun ina yaro na san shi yana
Ba kurma teburin hankaka ba ne.
Ba shi ba ne.
To kaga wannan ai shi da addu'a.
Dan kai ba baba an ga riƙe dai kana harkar kurma, kan mu je can mu tafi hanyar ɗin.
Wa almajiri da irin kurma
Ba bai da kurma.
To kaga.
To ai abin da akaramakallahu kake faɗa. Wancan hadisin da yake magana akan wa'ancan mutanen mutum uku an me suka yi?
Lokacin yayi minti biyar rage mana.
Rowa suka yi.
Subhanallah.
Shi isa Allah Ubangiji madaukakin sarki baya son ruwa. Kaga da mai kora aka ce da makawo da kuma mene mai makanta ko. To kaga zaka duba ka gani duka da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta su da abubuwan ni'ima. Da irin aka zo musu a siffar irin A jarrabe su da wa'annan abubuwan, aka zo aka tambaye su su ba da irin abubuwan.
aka jarrabe su. Haka yake a hadisin. Haka yake.
Amma me suka yi? Rowa suka yi.
Haka ne.
To shi
To ai sa Ismaila aka ce a hadisi ya zo ko asira ya zo, Allah bai taɓa yi annabi marowaci ba.
Na'am.
Tunda Allah yake wa annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 da mursalai 313, to bai taɓa yi annabi mai ruwa ba.
Na'am.
An same shi mai kyauta. Karamci.
Amma dai akan iya samu wani annabin yana da ɗan zafi, kamar zafi haka na ɗabi'a, kamar da Allah ya siffanta annabi Musa yana da zafi. A ce kaga da ransa ya ɓaci sai da ya zubar da allanan attaura, da ya ɗaya tara ana wutar ɗan maraƙi, ransa ya ɓaci. Allah ya ce fa alqal alwah, ya yadda allunan. Daga baya walan ma falan ma sakata an Musa daga diba da fushin ya sauka sai ya koma yana ina allunan. Sai ce ai kana cikin fushi ka zubar da su. Allah ya ce ka gani a kazal wa fi nuskati yahuda. Da wannan fushin ya ja ya kama gemun wansa annabi Haruna da makwarkwadarsa ya dinga ja yana yabnu ummi la ta'kuz bi lihiyati wala bi ra'si inni. To kaga akan samu na, amma kaga shugaban halitta sai Allah ya hada masa komai.
Sallallahu alaihi
An ce wa inda suka musulunta ta hanyar kyautan manzon Allah sun fi wa inda suka musulunta ta hanyar tirsasawa da wato tazara ta miliyan ɗaruruwa in za a lissafa.
Da haka Allah ya ba mu ikon kamantawa.
Amin.
Duk wanda Allah ya ba shi iko na ƙarfin arziki, to zai rage raɗaɗin bacin rai ta hanyar alkhairi. Kuma ba irin alkhairi na gobe ka ci ka abin irin alkhairin nan da za a ce wani ya busa wani rai.
Amma
A kasan attajirai sukan busa rai in sun ga dama.
Da amma ba
To malam lokaci.
Ba irin na wata ce ba, na ma'ana. Na ma'ana.
Aka tashi a garin nan akwai wanda in suka tashi suka
Za su busa ma da Tijjani. Wallahi a garin nan akwai attajirai da in suka so su busa ma rai sai sun busa.
Ai malam.
Amma busa ta ma'ana.
Malam, ai ban taɓa sani da ake cewa idan wai ana kyauta ko da za a ce wai sai ka rikice ka manta abin da kake.
Ƙwarai.
Ai ni ban taɓa ya ba. Sai da aka mun wata kyauta na ɗauko gana mazgon wata. Na ba kuɗin na ɗauki gana mazgon. To Allah ya sa mu dace masu sauraro, iyakaci abin da zamu iya kama kuke nan duba daidai lokaci. Allah ya sa mu samu waɗanda za su shigo kawai su shigo da buɗin mota kawai su buɗe su busa mana.
Na tashi ni da in ji wayata ta yi ƙarar da sai ƙarshen da
A ni wallahi ai ni na so a kasa a zahiri.
A ni ko
Ai ni Ai ni kan mana ai kana ji ai ni daga turo min 100,000 a kan gara ka ban 50 a hannu.
Wallahi suna busa. A sosai. Ai a baka.
A ai ni na fi son gansa a ido da ido.
Ai a baka ya
Malam ni aka yi min fa irin wannan fa zan iya firgi cewa ɗaukar titi ba guje.
Kai ma ka ce Allah kashe ni.
A to ba za a yi maka ba, ai mana. Tunda gudu za ka yi a mana.
Ta wayar nake so.
Kar kai ta wani a bidiyo da ake tura da ya ga adadin yawa ya damfara waya a ƙasa ta ruguje. To Allah ya sa mu dace ba sauraro, Allah Ubangiji ya kawo mana babban rabo, Allah ya matso da shi kusa. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, ka yi riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. A madadin shi kansa abokin tiritiri
Tijjani Abubakar.
To da ma sauran abokanan tattaunawa Malam Salihu Sani Sani Mai Nage da shi kansa Malam Ismail Unique, Allah ya mai da ku gida lafiya, muna godiya sosai. Da shi kansa Buhari Isa da ke tiritiri shi ma dan ganin wannan shiri ya tsaya daren da musamman ma a shafinmu na sada zumunta na Facebook. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka, huta lafiya.